بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتون. نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. اللهم لا تأخذنا بما يقولون، واجعل لنا خيرا مما يظنون، واغفر لنا مما يعلمون. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waɗanda ke jinmu da saurare mu da waɗanda za su saurare mu ta fagagenmu na zamani da kuma watsa bayanai, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu yammaci ne na Laraba, yammacin 7 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1444, wanda daidai da 29 ga watan March shekara ta 2023. Wannan ana sauraron mu ne, ana jin mu daga makarantar mu ta Darus Sunna As-Salafiyya, Kainuwa Dashen Allah, ƙyanƙyasar makarantar Darul Hadith Salafiyya, Kainuwa Dashen Allah, kafin al'allamatul muhaddith al-Sheikh Muhammadin al-Awwal Adam As-Salafi, wanda aka fi sani da Albani Zaria Abu Abdurrahman, da a makaranta da ya kafa bisa watakan karantar da littafin Allah da sunna ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ingantacciya, a bisa fahimta da fassara da tafarki na magabata na kware mazan jiya, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa ridwanullahi alaihim, da kuma waɗanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa. Watakan adda'watu salafiyya, watakan yaɗa tafarki da aƙida da kuma ambato na magabatan ƙwarai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, ya karɓi shahadarsa, ya kyautata makwancinsa.
Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya inganta bayansa, ya yalwata kabarinsa, ya kai haske hama. Allah ka masa afuwa bisa kurakurai. Allah ka tabbatar da mu a bisa tafarkin da ya kira a kan shi, ka tabbatar da digadiganmu a bisa tafarki na daidai. A wannan kaset da ake saurare shine kaset na farko na ɗaya daga cikin jerin karatun wannan littafi wanda muka ƙaddamar, muka gabatar, mai suna Ru'usu Aqlam fi Ahkam Siyam, I'dad Waddah bin Sa'id Ash-Sha'bi. Wannan littafin na masa ni watakan Abu Abdullah alkunyata, sunana Ibrahim Khalifa bin Hussein bin Musa Al-Musawi Al-Athari, laƙabina shine Annakha'i Gwammaja. Na yi wa wannan littafi muƙaddima cikin kasusuwa guda biyar. Na wa littafin muƙaddima, ba muƙaddimar littafin ba, ni ne wa littafin shimfiɗa, sharar fage da gabatarwa, kasusuwa guda biyar waɗanda muka musu da lamba da A, B, C, D, E. Da aka kai da kake saurare na game da da'awarmu da kuma shimfiɗa akan wannan littafi da sauran abubuwa, to wannan kaset ɗin da kake saurare ka sani shine kaset wanda za mu shiga doron karatun watakan littafi, karantawa da fassarawa da kuma sharhi da wasu bayanai waɗanda abin da malamin ya zamto ya rubuta wanda za mu karanta. To don haka waɗancan kasusuwa ne guda biyar, da haka muna maka ishara da kwaɗaitar da kai cewa ka saurare su, za su taimake ka game da watakan fahimtar da'awarmu da hatta shi kanshi wannan karatun da kuma abubuwan da za su biyo baya na shi wannan karatun da ire-irensu. Haka kasusuwa guda biyar ne, idan ka samu ɗayan ba zai wadatar da kai ɗayan ba, sai ka saurare su ga baki ɗaya. Da haka waɗancan kasusuwan, kamar yadda muna da tsari na taskance resources ɗinmu, ga yanayin yadda watakan kasusuwan muka watakan taskance su, kuma a haka ne za su fita, kuma a yanzu a haka muke sakin su, kuma a haka za su bayyana a wata kafa ko kuma wata fagata watakan ko kuma wani fasaha ta zamani. Ga yanayin yadda wannan ɗin RU sai apostrophe watakan lanƙwasa a sama, sai USU ru'usu, R ɗin in upper case watakan a babban baki, capital letter, sauran kuma in lower case, a ƙananan baki. Sai mutum a bar wani space wani waje, sai a rubuta A Q L A A watakan double M sannan M. A ɗin in upper case, sauran ɗin in lower case. Sai a bar space, sai a open bracket, Sai a buɗe ƙausi, sai a rubuta MUQADD, watakan DD, sai IMAH, sai a watakan muƙaddima, sai a close bracket ɗin, sai a rufe ƙausi ɗin. M ɗin in upper case, sauran ɗin in lower case. Shi wannan upper case, lower case yarenmu ne na kwamfuta, shine nake fassarawa da harshe na Hausa da kuma me da wannan na Turanci. Watakan wannan ru'usu aqlam muqaddima a cikin ƙausi, a cikin bracket, watakan wannan kasan ne na ru'usu aqlam, amma muqaddima, shimfiɗa da sharar fage ɗin. Sai a sa hyphen, watakan wani dash haka, sai a sa space, sai a ba wani waje, sai a rubuta ANN, watakan double N, sai a sa AKHA, watakan apostrophe, lankwasa a sama, sai a sa IY, Annakha'i. A ɗin in upper case, sauran ɗin kuma in lower case. Sai a bar wani space, sai a rubuta watakan GWA, sai a sa double M, watakan MM, sai AJA, Gwammaja. G ɗin in upper case, sauran ɗin in lower case. To haka me haka tsarin watakan kasusuwan watakan muƙaddima ɗin muka taskance su, haka muka fitar da su, kuma haka za a fitar da su a dukkanin wata fasaha ko watakan faga, insha Allah. Sai dai a farko za a sa, na farko za a sa A, sai dot, sai space, sai a sa ru'usu aqlam muqaddima a bracket, sai hyphen, sai me, sai Annakha'i Gwammaja. Ta biyun sai a sa B dot, ru'usu aqlam muqaddima haka, C D E. To wannan da haka muka yi wa watakan muqaddima ɗin lamba da A B C D. To su kuma watakan kasusuwan karatun littafi ɗin daga wannan kasa ɗin, su kuma mun musu lamba da 1 2 3 0 1 dot, sai ru'usu aqlam, space, sai ru'usu aqlam, kamar yadda muka watakan muka bayyana yanayin yadda rubutun zai kasance. To amma muƙaddima ɗin can ba za a sa ta ba, domin wannan karatun littafin ne. Sai a sa hyphen, wani dash, sai a bar space, sai a rubuta Annakha'i Gwammaja. Da haka na biyun su 02. Da haka karatun littafin mun musu suna da lamba da 1 2 3, haka har zuwa lokacin da za mu watakan sauke littafin. Ina fatan mun fahimta. To waɗannan yake nuna wa mutum cewa abubuwan mu bisa ne, bisa tsari muke yin su, ba muna yin sa ba ne watakan irin yadda galiban a yi haƙuri da wannan ɗin, irin da yawa malamai masu da'awa watakan ba sa taskance karatukansu, ba sa gudanar da tsari ba, kawai ana yin abubuwan ne kara zube. To da haka tunda mutane suna da tsari, to kaga ba za ka zo musu da wani tsari naka ba ko tunani naka, ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, a bisa wani tsari ne na maslaha, kowa da gwargwadon yadda me. To ka ce menene kawai dan kuma ba a karɓi irin wannan, kuma naka rashin tsari ne ma da rashin kan gado. Musulunci bai da, yana da tsari da kan gado. Kuma wai ka ce wai dole a tankwaru kawai a bi irin yadda kake so ko yadda galiban malamai suka bar abubuwansu. Mu ba haka ba ne.
To da haka wannan menene, kaga tunda muna da tsari, batun ka zo mana da wani tunani naka ko shawara ko ka ce wani ba haka yake ba ne, ai da mun san ba haka yake ba. Inda kawai sai mu zo mu ta irin yadda ake babu tsari kawai mu ma wannan. Amma tunda ka ji yadda muke salon karatun ma sai da aka mai shimfiɗa don kada mai ka wani abu ka zo ka dinga wannan, a'a, tun farko ji yadda muke. To da haka kaga ya nuna daman ba irin yadda aka saba ba, daman ba yadda sauran malamai suke ba, daman ake. To wannan shine ba mu buƙatar wata shawara ko kuma wani ta'aliki ko tsokaci ko kuma wannan, ba mu buƙata kawai. Idan baka gamsu ba, kai ma ka je kai karatu, ka sa kuɗi ka wannan, kai ma sai ka yadda kake so. Idan kuma ba haka ba, to ka je ka samu waɗanda suka yadda da wannan irin naka yadda wannan, to ku je. Amma mu babu me, in ka zo ka ce za mu matsane ka, ba za mu saurare ka ba wannan, kakka ce mun wulaƙanta ka, kawai ka je can kai sabgarka. Da haka wannan shine. Idan mun yi karatun irin karatu irin wannan na jama'a na majalisi, to muna sakin sa a mafakanmu ta makarantar mu Daru Sunna a Salafiya da ke WhatsApp. Haka muna sani a wannan cibiyar ta Markazu Salafil Umma ƙarƙashin ita makarantar, sannan kuma da wasu 'yan uwa groups ɗinsu muna aika da shi. To da haka idan Allah maɗaukakin sarki ya sa ka samu wannan kasa ɗin, tura ma aka ko kuma ka same shi a wani inda muka saki, to ka sani cewa kana da damar da za ka iya tura wani ɗan uwa musulmi, kowa namiji ne ko mace, da zai amfana a yadda ka same shi. An gane? A yadda ka same shi, to wannan kawai damar da kake da ita iko kenan. A WhatsApp ko ta Bluetooth ko ShareIt ko Xender ko ta Telegram, wannan menene iya wannan ɗin kenan. Iya abin da muka iyaka da shi kenan. Wata wani hanya ta transmission, so kana iya transferring wannan ɗin a iya haka. Amma ga waɗanda suke ai sana'a buga cassette da waɗanda a yanzu suna da platform na social media, YouTube ne ko Facebook ne, ana live sauran wannan, to a hirɗinku ga kasusuwanmu, a hirɗinku game resources ɗinmu, babu ruwanku da kasusuwanmu. Babu wanda yake da izinin, ba wanda yake da hurumi, yake da alfarmar yaɗa mana kasusuwa sai mu kaɗai, sai kuma wanda me waɗanda muka yi wa izini. To har yanzu babu wanda muka yi wa izini bayan wannan da aka ji na ambata. Da aka bin yi kowa izini ba, kuma muna yin shi a rubuce ne da kuma ƙa'idoji, kuma sai mun san kai wane ne, saboda waɗannan resources ɗinmu ne, wannan addininmu ne, wannan da'awarmu ce, manhajinmu ne. To ba zai ba wani saboda san duniya shi da yake wannan ya zo me ya zo ya lalata mana da'awa. Don haka kamar yadda na saba mai tsawon shekaru ina faɗin haka a kasusuwanmu, idan na zo zan fara karatun wani littafi ko kuma wani lokaci a cikin ma ana cikin karatun, sai ka ji na faɗa haka cewa a hirga masu sai da kasusuwa wannan, kada ku sake ku taɓa mana resources ɗinmu. Ba a taɓa mana resources ɗinmu. Ka rabu da mu, ɗan boko muke, ba irin ka ba ne ta yi kai baka ma menene ba. Mun karanta kimiyya da fasaha kuma muna karantawa. To mun fika hurumi da cancanta, mun fika ilimin sanin wannan lamari ɗin. Ta wani juyin juya hali ya wannan menene, da haka menene ka shedinku da kasusuwanmu, kar ku taɓa mana, babu ruwanku da kayanmu.
Waɗanda suka bari suka je, sai ku je ku yi aiki kan kasusuwansu, mu kuma ku ban mana kayan mu, ba ma buƙata. Na taɓa jin, barin faɗi ƙarara, Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah yana ƙoƙarin me? Yana ƙoƙarin ya nuna hakan ba daidai ba ne, a ce wai copyright protected, ko a ce copyright all reserved. Ka tsare menene? Ka tsare wannan ɗinka, resources ɗinka, cewa baka yadda wani ya buga ko ya yaɗa ba. Na'am, idan ku abin da kuke yi kenan, shikenan, ku je ku yi ta yi. Amma sai in ce, kafin mutum ya soke mu, ya soki magabata ko cikin malaman da me sai su ce huququt tabi'i mahfuza, sun tsare buga littafin, mutum ya fara zargin su ko ya fara me, ya fara magana a kansu kafin mu 'yan salafiya, 'yan Darul Hadis. Daman babanmu an raina shi, to Albani karkata kuka wadda mai daɗin tsinka. To a fara da ne, a fara da waɗancan malaman kafin me, kafin a zo kanmu. Dan da duk raini, duk wata sharan an ɗauko a kan shi wannan menene, to a fara da me, a fara da waɗancan malaman. Sannan na biyu, ku je ku samu duk waɗanda suka yi karatun shari'a, duk waɗanda suka yi karatun shari'a, a je a same su, a tambaye su, shin kana da yanci? Huququt taba, ta tsare menene? Imamu Malik bai yadda watakan kowa menene ya zo mishi ne, ya zo mishi majalisi, saboda ana tsare wane su wane ne za a ba wa ilimi. Karatu na wa'azi shi wannan ana, amma na me waɗanda za su yi dakon ilimin da addinin, to ba a sakin abin. Wanda Imamu Malik menene kuma tafarki ne na malaman hadisi, suna mai tacewa ne da wannan, saboda me yaushe a ce wane makaryaci ne ko mutumin banza, a bashi saƙon musulunci ya ji ya me ya jikirta ya lalata, ko kuma ya iya ƙirƙiro ƙarya mai. Sasa malaman hadisi ba irin wannan hayaniyar wannan da bankaura ɗin ruɗanin da kuke ba ne da sunan da'awar sunna. Abu na ƙarshe sai in ce ku je ku samu magabata waɗanda suke bin tafarkin magabata na ƙwarai, malaman hadisi, ba waɗannan da an ji an suke awon karatunsu ba, ɗan karatun syllabus ba waɗannan ba, waɗanda suka karanta hadisi, suka ke bin, suka san tafarkin malaman hadisi, malaman farko. Ku je ku yi musu tambaya, ku bijar musu da wannan abin, shin wannan tafarkin magabata ne ko ba haka ba ne? Kawai an me mun kalli zamani ne muka gyara lamarin. Sannan a da mun daɗe muna faɗin wannan, kada mutum ya mana kurfin, kai ya je kai ya mana trimming, kai mana kurfin, ya je datsi magan ya ɗau yaɗawa ma mun hana, ballantana ka je ka ciro cassette, ka je ka datso kaza, ka yanke kaza, ka wannan, ka je ka fitar, ko kuma me ka je ka datsa kaza ka hada da maganawa ne, ka je ko namun ne ka hada da kaza, ka hada da kaza, ka daddatse ka wannan. Wannan ba karamar barna bace, ba karamar illa bace. Tuntuni muna faɗin wannan abin sabida ba su san manhajin magabata na ƙware ba. Wannan shine magana. San tafarkin malaman hadisi ba, sannan rayuwarsu ba su gama sani ba, suka dinga zargi a kai. Kawai me? Kawai ana kallon me yaya za a yi wani a san shi, kawai me da haka bari ya saki abin barkatai, kawai me ya yi suna. Ga yanan sun zama me, sun zama malaman midiya, malaman midiya.
A buɗe channel a YouTube ne ko a Facebook ko menene page ne, jama'a ku je ku taimaka, ku yi mana me, ku yi mana liking, ku yi mana subscribing, saboda me? A samu subscribers, a samu followers, saboda YouTube ko menene su dinga biyan su. Da haka me sun zama malaman media, komai sai sun yi magana a kai, komai babu magana da'awa, saboda da'awa zaka me magana aqida, manhaji, menene, ina zaka samu followers? To da haka me kawai sun zama ahadisul qussas, sun zama qisasul qussas, kawai labarai ne, tatsuniya ce kawai, magana ai labari, ai ban dariya, ai shewa, maganar mata, mata, maza, mata, maza, zamantakewa aure, waye, a ba da labari wannan fitina aure, wannan ga abin kawai wannan, ko kuma shaye-shaye, zina, waye, duka ba magana aƙidi, babu wannan. Ko kuma duk abin da ya faru a ƙasa menene kawai a fito wannan, ko kuma a fito ana caccakar wasu, ko ana mai ana yaban wasu, ko ana caccakar menene wasu mutane, ko masu da'awa ne, ko 'yan siyasa ne, ko shugabanni, duka. A nan kun da kuna sukar me, kuna sunan kawunan ku, da kuma an yi clanin, an haɗe, a dinga sukar malami wane namu ne, wane ba namu ba ne, kuma wai da sunan sunna, kuma mayar da sunnan na me fati jam'iyya, ko a dinga yaban wane saboda abin da za a samu, a dinga yabo na ƙarya. Kuma da sunan wannan ce sunna. To haka me haka suka dinga zargi, yanzu kuma ga nan ta kaure tsakaninsu. Irin wannan ɗin kenan. To wannan ne yaushe za ka bi waɗannan da ba su da kan gado, ba su da tsari, komai sai ɓarna ta gama faruwa, yadda me ko duk daƙiƙantan mutum da jahilcin shi da wannan ya san cewa wannan ɓarna ce. Ta na me sai lokacin suke gane cewa me suke gane amfanin kaza ɗin. Rashin tsari ne wai ka ce wai kowa ya zo ya ɗau kasa ɗinka, kowa ya me ya yaɗa me ya yaɗa, ka san waye wannan, ka san manufar shi. Yanzu kasusuwan Malam Jafar da yawa 'yan Shi'a menene su suke yada kasusuwan Malam Jafar gabaki ɗaya, sun bi sun lalata menene kasusuwan Malam Jafar. Su suke riƙe da me watakan kasusuwan Malam Jafar, in baka ce duka ba to suna me, suna daga cikin 'yan sahun gaba da zaka ce kasusuwan Malam Jafar yana hannunsu. To ka gaya min inda Malam Jafar zai magana Shi'a ko wani abu game da bid'a ko wani wannan, ka gaya min za su bar wannan wajen? Kawai baka san wannan ba, kawai wani kawai zo ya ce menene. To game da masu aƙida da far, to me akwai waɗanda manufar kuɗi su kuma za su samu kawai. Shi yasa a Sheikh Muhammad Nasiruddin bai yadda ba kowa ya yaɗa masa me, ya yaɗa masa littafi. Matsaba'ar ma da ya fi yadda ita ke buga littafan shi ita ce Al-Maktabatul Islami ta Al-Maktabul Islami ta su Sheikh Zuhairu Shawish. To wasu makiyan da'awan ne ka ba su dama sai su je me, sai su je sai su cire kaza, sai su zabtare kaza, rubutu kenan haka kasat, a cire kaza a zabtare kaza. Kalli da zamanki haka me littafin salatu tarawih haka, ko a je a saci me, a saci nuskaka a je a buga, neman kuɗin su kawai suke. Yanzu kalli tafsirin Malam Abubakar Mahmudu Gumi. Shin Raddul Azhan ɗin da ke yawon a hannun mutane, shin ita ce bugun, shine abin da ke nuskar wata kan Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi?
Ahlus sunna, ku je ku amsa kan wannan, kakkai min hayaniya da surutu menene, je ka ka bincike tukunna. Ka je ka bincike tukunna. Akwai wani mai sai da littattafai wanda yake bayyana min Maktabatul Burhama da ke buga ita ce bugun da ya fi wannan ko? To akwai wanda mai bugul mai sai da kasusuwan da ya tabbatar min matsaba'a ce ta 'yan ɗariƙa. To ka gaya min in har ta tabbata haka, to ka gaya min yadda za a abin kirki a nan. Ɗan ɗariƙa ya ɗauki littafin Abubakar Mahmud Gumi ya ce zai buga. Ta kasa me akwai tambaya. Ta akwai waɗanda kuɗi suke so, da haka menene kuɗi suke wannan, menene mutane suke wa mutane suke yayi irin yadda suke sayar da kasusuwan 'yan fim, saboda mutane suna so ko? To haka me malami ya shahara, mutane na son wannan, to bari su zo su shiga riga ka su samu kuɗinsu, babu ruwansu. Sai malami bai sani wai sai wai wane yana wa addini hidima, yana yaɗa dawa ma, a'a, aljihun shi yake yi wa. To yanzu gashi nan abin watakan game da abubuwa na me na social media platform, yadda abin mai kafafen waɗa bayanai, yadda abin ya yi faɗi yanzu. Wane ya buɗe channel, a mai subscribing a waye a YouTube ne ko page ko wannan, da haka mai dukkan wani ahadithul yau to za ka ji wannan. Ga nan wasu sun mai da kansu ne, ni ban yadda ma a ce musu jarida ba, don lamar harkar jarida ba haka take ba. Kawai 'yan rudu, kawai ka kira su 'yan reporters kawai. Duk wani labari har na ƙarya za ka ji su, ga su nan sabu Aisha mai Alfurqan Walhuda TV. Da haka irin abin da suke kenan, da irin duk abin da ya faru sai sun magana a kai, sai sun yi sharhi a kai, sai sun yi raddi, sai sun wannan. Da kuma menene an gama zafi akan menene irin abin da nake muku magana, menene raddi wa 'yan bid'a ba bisa tafarkin na magabata ba. Yanzu kuma duk an saki wannan layin, su kama suke akan irin waɗannan abubuwa. Amma sai su wai su ba su cewa raddi ba daidai ba ne da wannan. Ga sunan abin da suke wannan kenan. Ga irin su don Sadul Islam. Su kuma waɗancan sun ɗauki wata hayaniya kawai, menene irinsa, menene Albahisi, su watakan Ilmu Zinatul Fata da su menene Sana Alkano. Duka waɗannan kamar shi ma kanshi Asadu suna da wannan menene, gashi nan duk irin menene abin da suke wannan. Kuma ganin kansu suke hero gwarzaye na sunna, su sun tarewa sunna, watakan suna yada sunna menene. Amma fa me tambayar wasu alul ladhi yatrahu nafsa kama yuqal, shin tafarkin magabata, a bisa tafarkin magabata mu shine da'awar sunna, da'awar salafiya? To sai ka zo haka suka zo suka dinga wannan. To sai an game sun zama 'yan social media, da haka komai sai sun yi magana, komai sai sun yi raddi, ko wannan menene ba manhaji na wannan, ba tsari, ba kan gado. To ire-iren waɗannan da manufarsu samun kuɗi, ko kuma mai 'yan bida ne, ko kuma 'yan son zuciya game da rusa da'awa, sai me suna da waɗannan pages ɗin da kuma me da channels ɗin. Da haka sai su dinga yankar kaza, ai malami ya ci uban suwa ne, ai malam ya yi wa wani raddi, ai malam ya yi kaza, ai malam ya yi kaza, menene duka ana datso waɗannan abubuwan menene ana wannan.
Da haka ne ana samun viewers, masu kallo, ana samun subscriber. Tun farko za su wannan kafin ku wannan ku yi subscribing, ku menene, ku danna ƙararrawa, ku dinga sharing, ku dinga wane ne da wannan. Amma tambayar abu na ilimi na aƙida na mahaji suna yaɗa a'a, za su ɗauko karatu su yaɗa a'a. Amma irin waɗannan tada ɓura ɗin da tada rikici da tazruma, an yi wa na raddi, malam ya yi mai ya ci uban suwa ne, walan ya caccaki wane, wane ya yi zafi akan irin waɗannan abin shine za a datso ana wannan. Malami za ta kai menene irinsa Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya saka mishi da alheri, zai magana inkarin wata barna da alu suna suke yi menene irin waɗannan, kawai sai su je me, kawai sai su datso, kawai sai kaga an zo an sa hoton wane, an sa hoton wane, menene malam yayi magana akan su wane. Wani abin taima malam shi ba menene ba bai ma san da wannan abin ba, sai kaga wani ma har bidiyon za a je wancan a hada wani abin ma shekara da shekaru ne fa, wani abin shekara da shekaru ne menene sai a ɗauko sai a wannan, ko kuma yan bida ne sai a ce wane yau kan shi tafka da wura da ya ce kaza, yanzu kuma ga abin da ya ce kaza. Kawai malami sai inkarin wata barna, kawai sai me, sai a ɗauko hoton wane bai ambaci su, kawai sai a ce da wane yake, shikenan kaga an haɗa su faɗa. To ba wai wannan ɗin ake rushewa ba, ta yi abin ba shi kaɗai ba ne, a'a ana ƙoƙarin inkarin waɓarnan ne, musamman yadda muke yi saboda me kan masu tasowa su ɗauka daidai ne. To kai ka zo ka taƙaita shi akan wani daban. Tunda ba a ambace, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama zai zo zai yi wa'azi, zai wani tsawatar, ya san waɗanda suka yi, amma sai ƙi ambatan sunansu. Ko sai ce me yasa wasu mutane, sai ya ƙi me, sai ya ƙi wannan, shi wanda menene ya san kanshi, wanda ma yake yi menene shikenan sai ya gyara. Kamar yadda menene, kamar yadda da yawa muke wannan menene, sai in yanayi ta kama ne sai ka ji na kamar yadda na ambace, in na ga maslaha ta kama ambaci suna, ba uban wanda nake tsoro, zan faɗi ne kai tsaye, babu wanda nake shakka, kuma ban da ban kwaina sai me, sai da zakara. Daga shine nake faɗin menene dawabi ɗin mun san su akan manhajinmu, ba wai hukuma ba wai za a wannan. Nan na zo ne magana akan me malam dan uwa Malam Abubakar Afakalla, abin da ya faɗi game da su Malam Kabiru Gombe da ƙungiyar Izala da wannan. Nemi wasu kasusuwan, nemi kasat na Muktasar Riyadu Salim, ban san na wannan jime na faɗi. Kuma na faɗin wannan maganganun da yawa cewa ko yana da hujja ba masala ba ne wannan maganganun da dai wasu wannan ba wannan ba ne yanzu maganar warware ta ko wannan. Da aka duk abin da ka na farko ilimi, muna da ilimi, muna sanin wannan abin. Na biyu kuma me, sai maslaha babu yadda za a ana buƙatar inkari ko bayani wannan. Na uku shine me, za a faɗi ne da ikhlasi. Na huɗu kuma me, watakan za a yi wa wanda za wannan menene adalci. Kuma na biyar, taka tsantsan ka ame kai zamto mutuncinsa ne kadai ake wannan, a barnar ce kawai ake son a wannan, ba wai mutuncinsa ba. To wannan shine to suka yi ta zargi, yanzu kuma me gashi nan ta kaure. Yanzu gashi nan Dr. Idris shi kanshi me ya fito ya yi magana akan wannan, ya yi magana menene, ya ishara akan irin waɗannan abubuwan, waɗannan masu irin waɗannan abubuwan. Ko mun gane? Ga shi ma Asadus Sunna ya fito ya yi wannan akan su shafin ƙasarmu.
Da ire-irensu. Haka ranar na ji Alkanin yana magana akan me, yana ishara akan me, a zahiri su me su Abu Aisha ne, saboda yana da wannan. Yana ishara a zahiri irin su mai rigasa TV, yana a zahiri yana wannan su masu musuluncinmu, duniyar musulunci ko duniyar musuluncinmu. So duka yanzu kuma me, yanzu kuma sun dawo. Sai yanzu aka gane karatun da illar abin, an dawo. Sai yanzu an zo an fara me, an fara gane hatsarin wannan abin. Amma ko na rantse da Allah ba za su daddara ba, gobe za su ci gaba. Kai sai da ta kai Asadu Suna na ji yana magana wani lokaci cewa idan suka yi karatun littafi kawai irin waɗannan abubuwan ake daddatsewa kawai sai a goge karatun. Wai na isharar ba su da space ɗin da za su dinga riƙe wannan da bakinsa yana menene irin waɗannan hayaniya kawai za a datse, amma karatun shi an cire shi, an goge, amma waccan hayaniya ce ake wannan. Da aka Ishara TV wai ce menene, wai shafin ɗalibansu ne, waye waye da sauransu. Gashi kawai menene, ai su bayyana a kafa ta me social media. Amma me wannan kawai hayaniya ce fa, rudani ne kawai. Idan wane biyo da abu suna bin shi, su ma duk sai su goyi baya. Amma shin za su ɗau mataki a yadda ya dace a ilimance bisa tsari? Wannan zai zama za su daddara su samar da wannan? Kawai hayaniya ce za a yi ta a wannan shikenan. Wallahi akwai matsala ga wasu da wasu suna a Najeriya, akwai matsala wallahi. Sanin manhajin wallahi duk a gama munafunci da ƙarya da yaudara, wallahi kawai menene an maida wannan sunnan menene kawai mai party ne kawai, an maida ita switching ne kawai. Ka zama Ahlus sunna, ka je ka yi karatu na sunna ɗin, ka san manhajin sunna ɗin, sai je waccan tunanin da aka mai barbara na bida na gargajiya shine zai zo yana bayyanawa menene da sunan ita ce sunna. Wanda ya saba mishi ya ce me, da haka su ne sunna, su ne manhajin sunna, su ne abinda zuciyarsu abinda su gani daidai shine, ba wai yadda manhajin yake ba. To sun san shi ne. To da haka me ta kai lalacewa, wai shaharar malami shine kima shi da nauyinsa a ilimi. Wannan rudin da hayaniyar wannan ita ce nauyin malami da kimarsa, da irin wannan tsarin da kan gado ɗin. Da irin abin da menene, tunda abin ya zama zahira, ya zama ƙarara, barna suke, dole mu dinga kama suna ƙarara, dole menene ana wannan menene, dan ba su jin magana ne. Kaga wai za a yi magana akan kaza sai a ɗauko wani hoto, wani hoton ma na fitsara ne, na rantsi da Allah za a jona a wannan. Haka kwanaki wancan bai dinga magana mai abin da ake wa waɗannan magana su daina, ba zan kama suna ba. Waɗannan masu mai maganin mata da wannan menene abubuwa na me na game da saduwa, haka ya fito yana menene, wai kuma wai malami ne, wai kuma wai da'awar sunna, ya san kanshi. Allah ka samu dace, Allah ka tsare imanin mu, ka tabbatar da daga mu a bisa turbar daidai. To da haka mu ba wannan ba ne, ba saka karu ba ne, ba da hayaniya da rudani muke abubuwan mu ba. Haka babu ruwanku da kasusuwan mu kawai. Ina faɗi, Darus Sunna Salafiya, Markazu Salafil Umma, duk wata kafa da ka sani kowace ce, ban maka togaciya ba, kowace ce, muna da account, muna da page, Muna da channel da wannan fasa kowace ce, ban maka togaciya ba, kowace ce muna kowace, har wannan shigantakar ta me, ta TikTok, ta Instagram, audio ma duka, har website duka duka. To kai rabu da mu kawai, don ba mu wannan ba kawai babu wannan. Da haka muna da me, da haka babu ruwanmu da kawai ku wannan menene, babu ruwanku da kayan mu kawai. Allah ka samu dace. Wannan bayanin kenan. Game da watakan shi wannan littafi ɗin, na yi ƙoƙarin sacin a intanet game da me, game da kasusuwa ɗin, wannan ɗin, ko za a samu soft copy ɗin. Na yi juyin duniya dai ban samu ba, haka ban samu ba, wallahu alam. Ba mu sani ba ne ko kuma a zahiri yadda yake babun ne ba ɗora ba, wallahu alam. Kamar yadda na ce, wannan malamin ban san shi ba, na san shi ne ta hanyar wannan littafi, kuma iya littafin kaɗai da na sani kenan, sannan kuma ban san wasu littafai ba. Da haka muna nan za mu ƙara bincike da wannan da kuma cikin watakan malamai ko 'yan uwa da muka sani suna da watakan game da waɗannan, kamar malam mai shago, tunda ya wannan, kamar da wannan kyauta zaton zai wannan, kuma na tambaye shi insha Allah game da littafin, har yanzu ba mu samu nuskar shi ba. Ranar Juma'a muka haɗu cewa shigari ranar Asabar na ji bai samu ya fito da littafin ba. Ya wannan in kira shi bayan la'asar, na kira shi bai samu ɗaga ba. To tun lokacin ne kuma, to yau na ƙoƙarin kiran shi bai wannan ta shiga ba, kuma na je na same shi yana ya ɗan kwanta. Dai za mu yi ta wannan lokacin da za mu samu nuskar shi insha Allah da wasu bayanai in mun wannan za mu ambata in Allah yadda. Game da nuska ɗin, wannan ita ce tsawon shekaru nuskar da take hannuna, ita take nake da ita. Wannan da ake gani ga nan, distributed by Tsandari Islamic Bookshop, 580 slash stroke kenan 617 Kurmi Market, PO Box 697, Kano. Telephone gashi nan dai da sauransu. Haka ne, haka ne ko yake da. To jiya Allah madaukakin sarki ya sa na shiga wannan, kamar da na ambata, ko in nayi waya ko kuma ya zamto na ƙoƙari wannan. Jiya Allah ya buɗa na samu dama da iko na je, to amma da ƙyar aka samu guda biyu, guda huɗu. Har wasu inda ban ma taɓa siyan littafi ba, duk sai da na je duka na zagaya na wannan, amma dai da ƙyar. Wani shagon mun samu wannan, waɗannan gashi nan da Jam'iyyatu Daril Birri, waɗanda gashi nan a basun ce AA Modibo Bookshop, number 2, Ƙofar Doka, Zaria. To wannan a guda ɗaya aka samu, na ce dai taimaka ya ƙara bincika, da ƙyar dai aka samu iya biyun nan, iya shi kenan. Sai wani inda aka samu na biyu shine aka samu irin wannan bugu ɗin, shi ma aka samu biyu, aka dinga lalabe da bincike wannan menene, amma wallahi yadda za a yi menene ba ya su kenan. To shine na koma a wannan damin ya mana alƙawari, na koma na ce da Allah ya mana ƙoƙari, na ƙara kewaya duk gurare menene, bi kawai muka samu. Yana ce dan Allah ya mana ƙoƙari mu ƙara watakan samu. To gaskiya na dan wannan jikina mun wannan na dan kwanta ban, shine abin da ya kawo ma makarata. To da haka ban samu na wannan ba, sai dai in Allah madaukakin sarki ya kai mu in mun wannan sai mu araba insha Allah.
To wannan game da wannan, game da waɗanda ke bibiyan mu, to wannan idan Allah madaukakin sarki ya na samu dama zan yi scanning ko da ba da azumin nan ba, insha Allah za mu mai da shi wadakan ta PDF. Allah madaukakin sarki ka samu dace. To wannan shine game da dai wannan nuska ɗin. Ita wannan nuska ɗin ban karance ta ba duka, amma na karanta kusan ko ɗaya bisa na dai wannan, amma ban kai ga karance ta ba duka. Na ba jikina ɗan mun wannan cike cikin da haka insha Allah idan na samu na karance ta duka, sannan sai na ƙoƙarin watakan muƙarana na comparing, na gwada ta da ita wannan asalin wacce ita ce na mayar wannan da aka har yanzu wannan nuskata ita ce zan mayar asali, zan dogara a kanta. Amma a iya abin da na samu karantawa dai ban ga wani abu wanda yake ya bambanta da ita wannan nuska ɗin ba. Amma dai da haka tunda wannan ce tsawon shekaru ita ce na tabbatar, na karanta, na fahimta, ne bincike ne wannan, to wannan shine ita ce zame. Illa iyaka in akwai wani dalili da zan amfani da wata to za a ji na ambata, amma in baka ba wannan ita ce watakan nuska mu'tamada, ita ce zan dogara akai idan muna karatun. Idan akwai wani bambanci, tunda wannan bugun yan kasuwa ne, yan kasuwa kuma daman mu, shi yasa na damu musamman nuska ɗin ta malam mai shago, ina kyauta zaton ita asalin bugun mai littafin ne, shi yasa na damu menene na samu nuska ɗin. Dan musamman dalili a muƙaddima zan yi isharar gabar da na jimi akwai bambanci, to nan ma na ga wannan da wasu wannan din insha Allah. To wannan shine game da wannan batu din. Tafarkin da zan gudana wajen karatun littafin, zan wata kan zan ba hanya ne ta kudama, wanda hanyar wannan hanyar salo din nake bi wajen ni zan karanta bakin kuma ni zan fassara, an gane. Amma akwai wata hanya ta biyu, wani ya karanta sannan wannan, to ita ma daidai ce, amma zan ba hanya ta kudama ne, malaman farko na hadisi, ni zan karanta, zan ja bakin kuma ni zan fassara, ko mun gane. Sannan kuma idan abu ta kama na zuwa da wani littafi mu karanta, mu ƙara bayani mai sharhi a wani littafi ne ko wani wannan, to insha Allah ko isharar littafi ko wani kasa ko ta magana, duka haka zai gudana me a wannan. Wannan shine tafarkin da zan wajen karatun a littafi din. Kamar da na ambata, za mu dinga karatun wannan littafi awa ɗaiɗai insha Allahu bayan sallar la'asar. Mun tsaye da lokaci ƙarfe 5 insha Allah, wanda kuma a wannan shine za mu dinga yi Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Rana Alhamis ba za mu karatun littafin ba, Juma'a ma ba za mu ba. Alhamis za mu karatun sira ce, asiratin nabawiya da muke. Sannan kuma ranar Juma'a za mu karatun hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, watan littafin Al'arba'un Nawawiya za mu da shi, wanda za mu dinga yi ranar Juma'a. Waɗannan kamar da na ambaci waɗannan manufar da dalili a muƙaddimar da na gabatar wa littafin ne wa littafin. To da haka wannan shine a game da watakan wannan batu ɗin.
Play by TF card. AUX mode.
To wannan shine insha Allahu. Akwai sauran wasu abubuwa insha Allah a ƙasar na gaba, insha Allahu zan wannan ɗinsu insha Allah a ƙasar na gaba. Da aka a nan za mu tsaya da waɗannan bayanan. Kamar yadda na ambata cewa insha Allah zan yi ƙoƙari za mu ɗan kunna, za mu sa Watakan ko da wasu 'yan mintoci ne, watakan kasan na farko na karatun littafin da watakan malam mai shago watakan yayi, insha Allah gashi nan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات، يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 2 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na 1433, daidai da 21 ga watan Julai shekara ta 2012. A yau da izinin Allah muke son fara karatun wannan littafi mai suna Ru'usu Aqlamin fi Ahkami Siyam na Waddah bin Sa'id Ash-Sha'bi, Allah madaukin sarki ya mai sakayya da alkhairi. Wannan littafi kamar yanda ko gan shi a haka mun taɓa karanta shi a shekaru 2 da suka gabata, dab da gabatowar watan Ramadan mun karanta shi da 'yan uwa maza, a inda muka ɗauke shi a kasusuwa guda biyu na bidiyo da kuma audio. Allah madaukin sarki ya sa albarka a cikin dukkanin waɗannan karatuttuka. Wannan littafi na Ru'usa Kalamin wani daga cikin 'yan uwa ne ya ba da kuɗin buga shi, a raba shi, a yaɗa shi a duniya, waƙafi gare shi da kuma iyayen shi. Wannan alheri ne ba ƙarami ba. Irin waɗannan sadaqatul jariya su ne muke kiran al'umma da cewa lalle su riƙa yi ma kansu, sannan su riƙa yi ma iyayensu da suka riga suka rasu. Idan kina ma mahaifa, kina mai addu'a, kina mai ayyukan alkhairai cewa Allah madaukin sarki ya gafarta mai, kullun garin Allah ya waye sai an je an tada shi an faɗa mai cewa wance yakka ga abin da ta maka. Idan kyau kwana biyu kuma baki ba, to ƴan uwan da yake zaune tare da su a barzahu za su riƙa ganin ana kawo ma iyayensu irin wannan ayyukan alkhairai. Mahaifinki na shiga cikin damuwa da mahaifiyarki. Mun gano wannan da kyau ko? Saboda rayuwa ce ake sosai, rayuwa ne sosai ake yin ta na alkhairi. Yanzu wanda ya ɗauki nauyin wannan, kun ga buɗe littafin nan ko yanzu muka riƙe shi a haka, to yanzu iyayen sun samu alkhairi mai masu ɗimbin yawa yanzu. Shi za muka ce sadakatul jariya ne, kowa za ta daure tema iyayenta domin ci gabansa a lahira. Idan ba za ki iya gina makaranta ko masallaci ko asibiti ko gina wata nagartacciyar rijiya ko wani abu ba, ki ƙoƙari ki yi aikin alkhairin da wannan abin zai dimanta gare su kuma da ke har abada. Abin da ya zama mana wajibi mu riƙa yi kenan. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Yana daga cikin abin da malamai suke magana akan sadaqatul jariya, ki ɗauki ɗawainiyan wasu ɗaliban ilimi har su zama malamai, je suna karantarwa. Kenan su yanzu ɗungurungun ɗinsu su ne sadaqatul jariyanki. Mun gano wannan da kyau ko? Ki samu a ce ke ce kika iya ɗaukan ɗawainiyan malami kamar Malam Albani, malami kamar Malam Jafar, kaddara haka, a ce ke ce kika yi sponsorin ɗin suke karatu suka zama haka, yadda suke karantar wannan Allah ya sa albarka cikin ilimin nan nasu. Wani irin alheri ne zai je zuwa gare ki, wani irin alheri ne zai kai zuwa ga iyayenki. Amma mutane sun shantake, ana masu mutuwa sai su sadakan gumba, sai su sadakan kuli, sai su sadakan waina, sai su sadakan kosai. Wannan an ci an cinye, iyakan sadakan ya tsaya a nan. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Amma ina maku rantsuwa da Allah, wanda ya gina wannan masallacin yau ba wanda zai gaci ko hulan shi, zai kwashe dukiyar shi ne gaba ɗaya ya je aikin alkhairai da su. Saboda waɗannan abin ne kaɗai yake nashi. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Sauran ko magada sun rabe sun yi sha'aninsu. Haka duk wanda ya mutu, mahaifin kowa da mahaifiyar kowa ma, abin da ya gabatar shine alkhairin shi. Shi yasa a cikin hadisi annabi ya ce, wane ne cikin ku dukiyan magadan shi suka fi ƙayatar da shi? Sabai suka ce ai gashi gashi. Sai annabi ya ce dukiyanka shine wanda ka gabatar da alkhairi ya tafi wajen Allah. Dukiyan magada kuwa su Su ne waɗanda ka mutu suka gada, suka ci suka cinye, wannan sun ci banza. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kun ji wannan bawan Allah ya ɗauki nauyin a buga, ya ce tsaba ala nafqati ba'd al-muhsinina jazahumullahu khaira. Allah ya masa sakayya da alkhairi. Irin waɗannan ayyukan alkhairan ne muke son ku zo ku haɗa kai da mu, mu riƙa yin waɗannan ayyukan kirki don neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Bala ya ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
To, wannan ita ce a muryar Sheikh Muhammadin Awal bin Abubakar Shago, wanda aka fi sani da Malam Mai Shago, Malam Awal Mai Shago. To wannan shine a kasa ɗin wanda na ce za mu danna mu ji, sannan kuma wannan tafarkinmu ne wata kan yaba wa 'yan baya waɗanda suka gabace ku a wani alheri. Wannan shine tafarkin mu na magabata na kware. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Kamar yadda aka ji game da watakan littafin, sannan kuma sai yana magana akan watakan bugu ɗin akan gabar ɗobi'a ala nafqati ba'd al-muhsinin jazahumullahu khaira. A kasan na gaban ma insha Allah za mu bayani akan wannan. Zan dinga wannan ɗin ragowar bayanan kamar da na ambata, akwai sauran bayanai, amma na da tsayar da muƙaddimar a iya waɗancan kasusuwan, wanda a cikin kasusuwan zan bi zan wawwatsa sauran bayanan da suka rage wanda ban ba insha Allah. To da haka insha Allah dan lokacin da ya rage bari mu dai mu shiga cikin littafin insha Allah, mu dan ce watakan mu karanta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gashi nan wannan littafi Ru'usu Aqlam fi Ahkamis Siyam, I'dad Waddah bin Sa'id Ash-Sha'bi, dubi'a ala nafqati ba'd al-muhsinin jazahumullahu khaira. Malam ya ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. فالصيام عبادة جليلة القدر عظيمة الأثر في حياة المسلم الذي يرجو الله واليوم الآخر، لا سيما صيام شهر رمضان، لا سيما صيام شهر رمضان المبارك الذي هو ركن من أركان هذا الدين، لحديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما مرفوعا: بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله، وذكر منها وصوم رمضان. الحديث متفق عليه. وتفقه في هذه العبادة واجب من الواجبات الشرعية التي تعين الصائم على أداء هذه العبادة وفق مراد الشرع وتبعده عن المخالفات فيه والتي يتسبب بعضها في بطلان الصيام. ولذلك جاء في الصحيحين عن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه مرفوعا: ومن يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. ومن هذا المنطلق أحببت إعداد رؤوس أقلام في أحكام الصيام، وذلك بدليلها من كتاب الله عز وجل وسنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الصحيحة. وأسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن ينفع بها وأن يجعلها خالصة لوجهه الكريم نافعة يوم لقائه، إنه جواد بر كريم. Da haka insha Allahu idan Allah madaukakin sarki mu watakan rana Asabar insha Allahu Wannan na dan shiga littafin mana su tabi, insha Allah za mu shiga doran watakan karatun littafin, mu ji muqaddima din, sannan kuma sai watakan abin da littafin yake watakan zai karantar. To nan ne za mu ji daɗin watakan karatun littafin. Waɗannan kawai wasu larura ne ya haifar da waɗannan bayanan insha Allah. To a nan za mu tsaya, gobe asiratin nabawiyya ce insha Allah wacce muke yi ta ɗan uwa Malam Abubakar Al'anshawi, Allah ya saka mishi da alheri. Da haka wannan shine a mun shiga karatun littafi, wannan zai ɗauki lamba 123. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum.